Ga Annabi Ludu alayhi salam, matarsa lokacin girgizan ƙasa da aka ɗauki ƙasarsu haka aka ɗauki ƙasar aka kifa ta haka. Shi yasa hukuncin ɗan luwaɗi, in aka kama mutum ya yi luwaɗi, to hukuncinsa shine a hau da shi saman dutse, sai a ɗaga ƙafafuwansa haka, sai a sako shi, sai a biyo shi da duwatsu kuma kamun ya ƙarasa. Idan aka zo aka duba ga yana numfashi, sai a sake ɗaukar shi a koma, sai a sake sako shi, sai a biyo shi da duwatsu. Ko dabba ce aka gani aka kama wani ya yi liwaɗi da dabba, ita ma dabban kashe ta ake saboda munin aiki. Kuma bayan Allah sun ce duk mutumin da yake liwaɗi, in ka san yana liwaɗi ka bari kuka gaisa da kai, ka dinga baya har kwana 40. Baya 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 za ka yi ta yi har tsawon kwana 40, ba za ka taɓa ci gaba ba. Bala'i ne babba, bala'i ne babba. Ba abin da zai sa a yi wannan sai fita daga cikin tsarin mutuntaka ko kuma kwaɗayin neman abin duniya, mulki ko kuɗi. To shine sai ga an je an shiga hanyar tsafi ko wani abu irin wannan. To sai a ba mutum ya je ya nemi ƙaramar yarinya, ko ya je ya nemi tsohuwa, ko kuma ya je lalata da dabba, ko kuma ya je ya bi namiji ɗan uwansa. Mafi yawa wannan tsafe-tsafe ne. Astaghfirullah, Allah ya kiyaye.